Laƙani na karfa, na karya sihirin karfa, wallahi in dai zaka jarraba sai buƙatar ka ta biya.
Masha Allah.
Eh, ko shakku ba na yi.
Masha Allah.
Saboda haka na farko shine a samu kendir ƙwaya bakwai. Idan aka samu kendir irin wanda ake hura mata wuta take ci kamar leta, zaka nemi kendir ƙwaya bakwai. Idan aka samu kendir, sai a samu turmi, sai a zo a zuba su a cikin turmi, ɗan jarida, sai a daka su, ana dakawa. Idan aka daka, aka daka, aka daka, sai a sami a me yake da suna, ɗan jarida, kana tare da ni?
Ina tare da kai.
Idan aka samu kendir guda bakwai, sai a daka su, ana daka su a turmi, sai a samu albasa fari, farin albasa. Idan aka samu farin albasa, su ma sai a same su ƙwaya bakwai, sai a daka su, sai a zuba, a haɗa shi da kendir ɗin. Amma kendir ne na farko, sai a daka, a daka, a daka, a daka, ka gane? Idan ya haɗu, to sai a sake ɗauko ƙwan kaza, amma fi son ƙwan kazan gida ya fi aiki.
Bayan an haɗa farin albasa
Eh, da farin albasa, kendir da albasa, sai kuma ƙwan kaza, shi ma sai a daka, a daka, a daka, ka gane? Idan aka daka su, to sai a kwashe su, sai a zuba su a tire, sai a buɗe su haka yadda kamar ana shanya. To wannan za a je sai a sa shi a inuwa, ka gane? Idan gidanku da bishiya ko rumfa ne da kai, ko a wani wuri ne haka yake da inuwa, to sai a sha, a sanya shi haka, sai ya shanya. Ko sati 2 zai yi, ko da ka ga yana huna, kar ka damu, dole zai zo ya bushe. To idan ya bushe wannan, to shine mutum zai zo ya ɗauka, shine zai riƙa buga hayaƙi. Hayaƙin hannu zaka riƙa, albarkan hannu kenan. Hannun haka zaka riƙa sa shi da hannu da kafanka kana bugawa. Idan ka sa hannu haka, sai ka sa kafanka haka, kana turara shi da hannunka, ka gane ko, ɗan jarida? Idan ka turara, to zaka riƙa amfani da shi kowane lokaci. Kowane lokaci zaka riƙa, idan ka yi, to idan da turare zaka iya sa hannunka sai ka ɗan shafa, amma babu ya isa. Iya wannan shine lakanin karya sihiri.
In na fahimci zaki, ƙwallon guda ɗaya ne ko shi ma bakwai?
A kwai bakwai ne ake samu, guda bakwai ake samu, amma kwan kazan gida. Kar wani ya ta kira na, to agiri ne ko ka ce menene, ko ina da kwan zabi, a'a, kwan kaza shine ƙwaya bakwai, da kuma kendir ƙwaya bakwai, da kuma farin albasa ƙwaya bakwai. To wannan su ne za a haɗa, lakani ne na karya sihiri. Ko kwana nawa zai yi, ka bar shi ya bushe a inuwa. Wannan mutum zai riƙa turara. In Allah so ya da, next time zan sake ba da taimako na sha wanda ya shafi na karfa, na warware karfa, saboda a haɗa biyun yana da kyau. In Allah da, idan kuna bibiye da ni kuma kuka ci gaba da taimakawa al'umma, ana sharing da like, to ni ko ba zan muku rowa ba, zan ba da taimakon da in Allah da za a zo gabana da san barka da godiya da murna da dariya da kuma farin ciki.
Godiya mai
Insha Allah, saboda ko a yanzu addu'o'i da muke bayarwa, na tabbatar cewa jama'a da dama suna amfana da shi, kuma ina samun addu'o'i a sanadiyan wa'annan abubuwa da muke bayarwa taimako. To saboda haka in Allah da muna tare da ku ila har abada, bi jahi Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam. Mai kallo, kana tare ne da mai martaba Sarkin Mayun Najeriya, shugaban majalisar sarakunan mayu na Afirka baki ɗaya, a cikin maudu'in mai taken sihirin karfa.
Na'am, sai akwai wata da ta yi tambaya cewa kwan ɗin za a fasa ne ko kuma za a daka da bawo?
Eh, za a daka shi da bawon, da bawon za a daka shi.
Na'am.
Eh, za a juye komai, albasan ma za a juye shi, amma a fara daka kendir ɗin. Idan aka daka kendir, ana jefa, ana daka ba tukun, sai a sa ɗanyen albasa ana jefa har a gama, sai a jefa kwan kuma shi ma sai a lullasa shi, sai a hautsina su gaba ɗayan, ya hautsinu, to sai a ɗauke tire, sai a sassa, sai a kai shi inuwa, sai a shanya shi.
Ko da kwana nawa zai
Ko kwana nawa ne zai yi, ba a son a sa shi a rana, a inuwa za a sha shi. Wannan shine idan mutum yana buga, duk abin da ka taba ma Allah zai albarkace shi, zai bunƙasa. Ko me ka taba ya kaga fofofofon, yadda ka san kaman ake cewa kiran maka kiran Allah, to haka za ga ana kiran ka kurun abin ₦10 yau, sai ga gobe kurin ka samu 20, jibi 1000 gata, sai ga mutum kurin ya zama biloniya lokaci ɗaya kan wannan sirri. Ba ƙaramin sirri ba ne na mai gidanmu ne, amma saboda soyayya na da jama'a, wallahi ne na
Allah dai saka da alkhairi. Mai kallo, kana tare ne da mai martaba Sarkin Mayun Najeriya, shugaban majalisar sarakunan mayu na Afirka, sai mu ce muna godiya sosai. Kafin miƙa ku ga abokin aiki na dan fara ɗaukar ku ku gana da sarki kai tsaye, muna sanar da ku cewa dai sai mai martaba Sarkin Mayun Najeriya, shugaban majalisar sarakunan mayu na Afirka baki ɗaya, yana Najeriya ne. A Najeriya yana nan a jihar Nasarawa. A jihar Nasarawa yana babban birnin jihar, wato Lafiya, wadda ake kira Lafiyan Bari Bari. Idan ka shigo Lafiyan kai tambaya a ina Akurba yake, za a kawo ka Akurba, inda fadan mai martaba Sarkin Mayun Najeriya yake kenan a Najeriya, a jihar Nasarawa, a birnin Lafiya. To a bayan.